Wallahi jama'a, wani abu mamaki, garin nan gaba ɗaya Kiristoci ne, musulmi ma bai shiga cikin garin ne wa'azi ba. I was shocked, I was interjected a ce a Sumaila Local Government, Kano State, akwai garin da wani musulmi bai sai je wa'azi ba. Mutane ne sun fi 1000 a gari, amma gaba ɗayan su Kiristoci ne. Sannan bayan can ma akwai wani garin da muka je yanzu, me sunan garin can? Gani Mission. Shi ma wannan Gani Mission din gaba ɗaya garin Kiristoci ne, mutane sun fi 1000, ko gidan musulmi ƙware babu a garin. Wallahi tallahi jama'a, abin da ya fi mamaki a ce wai a Sumaila Local Government. Sannan kuma akwai wani bawan Allah, shi ma duk garin su shi kaɗai ne musulmi. A yanda yake gaya mana, mun yi magana da shi ma, da ko za mu je mu faɗakarwa. Shi ma to da ya musulunta, 'yan uwan shi sun ƙwace 'ya'yan shi, an hana 'ya'yan su mara aiki, an raba shi da 'ya'yan. A biyar ya barin garin ma ya tashi ya dawo wani gari, ya dawo zauna. Ya dawo wani gari wai Rawun ya zo ya zauna. So abun magana na gaskiya, ko mun riga mun yi sake tun farko, ba wai laifin malaman mu ne yanzu ko shugabannin kuma wani abu ne. Malaman mu na da da shugabannin sun yi sake tun farko. Mun zo muna bacci, Kiristoci sun zo daga Jos, daga Enugu, daga Port Harcourt, sun yi dominating duk maguzawa na, an mayar da su Kiristoci.
Ko shakka babu, mafi yawan al'ummar da ke arewacin Najeriya, musamman al'ummar arewa maso yamma, waɗanda sun ka haɗa da jihohin Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna da kuma Kano da Jigawa. Mafi yawan al'ummar da ke zaune a wannan jihohin musulmai ne. Ko da za a samu waɗanda ke wani addini wanda ba na musulunci ba, to sai dai dama-dama a jihar Kaduna, kuma ko ita a wani yanki nata. Amma a jihar Kano, Katsina, Zamfara da sauran waɗannan jihohin, kusan mafi yawan al'ummar wannan yanki, kashi 90 kusan a ce da tara na al'ummar da ke wannan yanki musulmai ne. Sai dai ɗaiɗaiku da kan shigo, wasu waɗanda ba Hausawa ba sukan shigo waɗannan yankuna su yi rayuwarsu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar ma dukkan ɗan Najeriya na ya shiga ya zauna a inda yake so ba tare da tsangwama ba ko kuma hana shi ba. Waɗanda ko waɗanda ba addinin musulunci suke yi ba, yawanci za ka tarar cewa suna maguzanci ne, ma'ana ba su da wani addini suke yi in ba addinin gargajiya ba, wanda ya haɗa da bori da sauran bautar wasu abubuwa dai na gargajiya haka. Sai dai abin mamaki a ce a wannan zamani da irin shuhurar da addinin musulunci ya yi da kuma shekarun da ya ɗauka ana yaɗa shi a wannan yanki, a ce a iya samun gari ko in ce garuruwa kuma a cikin irin birnin Kano, wanda ake hasashen cewa birnin Kano kusan shi ne hedikwatar inda addinin musulunci ya fara sauka tun da ya zo a yammacin Afirka a nan Najeriya. Amma a samu irin wannan gari, waɗanda gari gabaki ɗaya mai mutum sama ga mutum 1000 ko in ce garuruwa, a ce babu musulmi ko ɗaya. Kuma abin mamaki, ba wai ƙila suna addinin gargajiya ba ne ko kuma maguzawa ne ba, a'a, har an samu masu wani addini ne daban, ma'ana addinin Kiristanci, har sun shigo wannan gari inda sun kai cin su nasara, sun ka mayar da su dukkaninsu Kiristota. Kuma abin mamaki, har sun kai nasarar sanya masu mummunan ƙiyayya da 'yan uwansu Hausawa musulmai, har ya kai ga cewa babu ba mutum bai ma iya zuwa wannan gari ya iya ƙoƙarin ganin cewa ya koyar da su addinin musulunci ko kuma ya nuna musu cewa ga alfanun addinin musulunci kuma shine addinin gaskiya. A lokacin da Adam Ashaka ya shiga wannan gari, ya ga yadda al'ummar wannan gari suke gudanar da rayuwarsu, inda sun kai ƙoƙarin su yi masu wa'azi a kan su karɓi addinin musulunci, inda suka nuna masu su sun ba da gaskiya ga wancan addinin, ba su kuma buƙatar wani wa'azi da za a yi masu. Ga dai cikakkiyar zantawar da shi Adam Ashaka ya yi a kan irin nuna rashin jin daɗinsa da kuma sakacin da al'ummar musulmi muka yi, wanda har ya kai ga cewa wasunsu waɗanda ba ma kusa gare mu suke ba sun iya samun gagarumar nasarar da mu muka kasa, wanda ya kira ga Malamai da kuma masu hannu da shuni da kuma gwamnatoci, musamman na jihar Kano, da a shigo domin ganin cewa an jawo hankalin waɗannan al'umma sun karɓi addinin Musulunci.
Gaskiya na matuƙar yin mamaki. Wato abin da ya faru yau da mu a Sumaila, wallahi da labari aka bani da ba zan yadda ba. Wanzu a ce a Sumaila Local Government har akwai wani garin da musulmi bai isa shiga wa'azi ba. Jama'a, yanzu haka daga wani gari muke. Me sunan garin ma? Gidan Kurni. Gidan Kureni. Wallahi jama'a, wani abu mamaki, garin nan gaba ɗaya Kiristoci ne, musulmi ma bai shiga cikin garin ne wa'azi ba. I was shocked. I was interjected a ce a Sumaila Local Government, Kano State, akwai garin da wani musulmi bai sai je wa'azi ba. Mutane ne sun fi 1000 a gari, amma gaba ɗayan su Kiristoci ne. Sannan bayan can ma akwai wani garin da muka je yanzu, me sunan garin can? Gani Mission. Shi ma wannan Gani Mission din gaba ɗaya garin Kiristoci ne, mutane sun fi 1000, ko gidan musulmi ƙware babu a garin. Wallahi tallahi jama'a, abin da ya fi mamaki. A ce wai a Sumaila Local Government. Sannan kuma akwai wani bawan Allah, shi ma duk garin su shi kaɗai ne musulmi. A yanda yake gaya mana, mun yi magana da shi ma da ko za mu je mu faɗakarwa. Shi ma to da ya musulunta, 'yan uwan shi sun ƙwace 'ya'yan shi, an hana 'ya'yan su mara aiki, an raba shi da addiyar ya barin garin ma ya tashi ya dawo wani gari ya dawo zauna. Ya dawo wani gari wai Rawun ya zo ya zauna. So abun magana na gaskiya ko mun riga mun yi sake tun farko, ba wai laifin malaman mu ne yanzu ko shugabannin kuma wani abu bane. Malaman mu na da da shugabanni sun yi sake tun farko, mun zo muna bacci, Kiristoci sun zo daga Jos, daga Enugu, daga Port Harcourt, sun yi dominating duk maguzawa na, an mayar da su Kiristoci. Bayan su mayar da su Kiristoci kuma suka samu su kin musulunci da kin musulmai. In ba haka ba, ku duba, na rantse da Allah, ko ka je kai wa'azi a garin, duk garin sun ce to su duk Kiristoci ne, ba sa son musulunci, ba sa so a musu wa'azi. To ya za ka yi? Can you go and preach by force? Eh, ba su yadda ba ma ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.